Suna da matsayi da ake.
To, sunana Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, kakakin hukumar Karota ta jihar Kano.
To PRO, da akwai korafi ko kuma koke-koke da al'ummar jihar Kano suke dangane da kame da jami'an hukumar Karota suke yi akan rider permit, me za ka ce akan wannan?
To, wannan aiki ba wani sabon abu ba ne, aiki ne da aka ci gaba da shi kuma ake yi tun a baya, tun da aka kafa gidan Karota shekara ta 2012, aka fitar mata da tsarin doka. A jikin kundin wannan doka shi ya gabatar da wannan tsari cewar duk mutumin da zai tuƙa abin hawa babur mai kafa biyu, to lallai sai ya mallaki wannan takarda da ake ce mata riding permit, kamar yadda yake a sashin wannan doka, sashi na 16, ƙaramin sashi na 4 da na 7 da na 8, sakin layi na 42 na dokar hukumar Karota mai lamba ta 12 ta shekara ta 2012. A cikin sashin wannan doka an yi bayanin cewa ga dukkan mutumin da yake tuƙa babur mai kafa biyu, to sai ya mallaki wannan takarda ta riding permit. Gaza gabatar da wannan takarda a lokacin da jami'an Karota suka tambayi mutum, to doka ta faɗa a cikin wannan sashi za a ci mutum taron naira 2,500, ko kuma a ɗaure mutum a gidan gyaran hali ɗaurin wata 6, ko kuma a karɓe abin hawan na tsawon wani lokaci, ko kuma duk a haɗa wa mutum gaba ɗaya gwargwadon yadda ya tsaya a gaban kotu a lokacin da zai kare kansa.
PRO, a baya an samu rahoto ko kuma labarin cewar wata kotu ma a nan jihar Kano ta dakatar da hukumar Karota da yin wannan kame. Me ya jawo wannan kamen ya dawo a halin yanzu?
To, al'umma su fahimta, kotu ba dakatar da hukumar Karota ta yi daga yin aiki akan abin da ya shafi doka ba. Ai kotu ba ta dakatar da abin da yake doka. Abin da kotu ta dakatar, ta dakatar da kaman goyo. Kuma tun daga wannan lokaci da suka dakatar da wannan, hukumar Karota ta bi umarnin wannan kotu, daga ranar ba a ƙara ba. Amma kotu ba cewa ta yi ta hana binciken riding permit, wanda doka ce ta ba da dama ga hukumar Karota ta gudana, kuma ana ci gaba da yi kamar yadda yake a sashen doka.
To PRO, al'umma suna korafi ma akan cewar su ba ma su san da wannan dokar ba, hukumar Karota ba ta wayar musu da kai ko da a kafafen watsa yaɗa labarai ba, kawai su dai sun waye gari ne sun ga ana kama su a gari.
To, ba alhakin hukumar Karota ba ne. Ba alhakinta ba ne. Abinda ake ɗauka ga duk mutumin da aka gan shi yana hawa nau'in abin hawa, ya mallaki hankalinsa, ya je gurin da ake tabbatar da ya mallaki hankali, ya karɓi dukkan shaidar takardu na tuƙa abin hawa kafin ya fara. Duk mutumin da zai koyi mota sai an sahale masa, sai an bashi driver's license kafin ya fara. Haka zalika duk mutumin zai tuƙa babur sai an bashi wannan takardu. Kuma akwai wani abu da nake so in gaya mutane. Da yawa daga cikin mutanen ma da suke maka magana menene wannan riding permit ɗin, wasu da yawa suna da shi. Duk mutumin da yake sai ya sai sabon babur ɗinsa ko sabuwar lamba ya ɗaura, a jikin takardar lambar da ka siya a hukumar tara haraji ta jihar Kano suna haɗa da wannan riding permit ɗin. Wanda kuma baya da shi zai je hukuma ta ita tattara haraji ta jihar Kano domin ya mallaki wannan riding permit ɗin.